Su ga amanar yara nan a hannunki, ki kula da su kamar yaranki, duk da ba ni da matsala da ke ta wannan fannin. Fata na Allah ya taya mu riƙo, kuma insha Allah zan ci gita a nemo ahalinsu. Kai Amma ta gyaɗa tana jin ƙaunarsu dukkansu tare da ɗimbin tausayinsu. Salman kuwa banda ɓata fuska babu abin da yake, don shi sam bai ji daɗi ba za su zauna musu a gida. Allah ya yi shi da ɗan karen tsantseni. Gwalo Huda take mai don tuni ta gano su daman kuma ga su abokan faɗa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga rayuwar su Mairoji ta fara sauyawa. A wata 2 da suka yi har an yi musu cuku-cukun makaranta. Salma za ta fara daga firamare 4, Mairoji kuma JS3, tunda dole sai an sake mata wasu takardun. Baɗijo ce dai suka bari sai ta haihu tunda ita tana JS2 daman abin nan ya faru. A can rigar Nama'u kuwa Gwaggoji hawan jini ne ya kada ita, don ta kasa fidda rai da ganin Mairoji. A da can tana yawan mafarki da ita tana neman ɗauki, amma a ɗan kwanakin bayan nan ba ta yi, sai dai da zarar ta tuno ta gabanta zai ta faɗuwa. Ga Tako da take ba ta kulawa sosai. Haka daga Dutse kusan koyaushe Alhaji Badan yana hanya shi da matarsa, don ganin lafiyar Gwaggojin. Ahmad tuni ya koma bakin aikinsa, sai dai koyaushe suna waya da Tako. Yana jin yadda jikin kakar tasu yake da kuma sanin halin da ake ciki a kan Mairoji. Asalinsu Alhaji Muhammad Sajo haifaffen Borno ne, mahaifinsa shi ne Shehin Borno. Su biyar ne a gun babarsu, a wajen uba kuma su 11 ne. A tsakanin iyayensu mata babu ƙazamin kishin nan domin suna zaune ne lafiya. Kishiyar babarsu suna kiranta Hajjo Yanzu, babarsu kuma Hajjo Gana. Yaran Hajjo Gana biyar: Mahmud, Falmata, Baraka, Sa'adatu, Muhammad. Ita kuma Hajjo Yanzu tana da shida: Baba Gana, Hajjo Yana, Safiya, Saminu, Lawal sai Aliyu. Mahaifinsu wanda suke kira da Ya Malam yana matuƙar ƙaunar 'ya'yansa, kuma hakan bai hana ya ba su cikakkiyar tarbiyya ba mai kyau. Sun taso cike da son karatu na Arabi da na boko, sai dai 'yan ubancin da ke tsakaninsu ya musu katutu. Muhammad kaf cikinsu shi ne ƙarami kuma sai Allah ya ba shi farin jinin 'yan uwa, don duk da 'yan ubancin da ke tsakaninsu 'yan ɗakin Hajjo Yanzu suna son shi sosai. Ya samu ya yi karatunsa, lokacin da ya gama sakandare Allah ya yi wa Shehu rasuwa. Bayan gama zaman makoki aka ɗaura Mahmud shi ne zai gaje shi. Da fari ya amince, sai da ya rage kwanaki a naɗa shi sai ya samu iyayen shi da zancen ba ya so, a ba wa Baba Gana. Babarau ba ta ji komai ba, sai fatan alkhairi da ta yi mai. Amma sauran 'yan uwansa sun ji ba daɗi don sai da suka nuna hakan. Bayan an naɗa Baba Gana sai ya zama kamar wani mulkin garin aka ba shi gaba ɗaya. Sai ya fara takura wa 'ya'yan Hajjo Gana, inda ya sa aka ƙulla wa Mahmud sharri wanda ya ja dole suka bar garin, suka koma can wata unguwa daban. A nan ma ba su tsira ba, shekarar su 2 ya kuma haɗa musu wani tuggun da ya fitar da su daga Borno gaba ɗaya. Yankin Haɗeja suka yada zango iya su uku tunda matan suna gidajen mazajensu, ba da su suka tafi ba. Inda suka sauka ƙauye ne sosai, can gaban wani kogi mai suna Gilma. Sun ɗauki kusan shekara 2 sannan Mahmud ya yi aure. Yana zaune da matarsa Bafullatana mai suna Hasiya. Sun yi haihuwa ta biyu Allah ya yi wa Hajjo Gana rasuwa. Bayan nan da shekara 5 shi ma Muhammad ya yi aure. Kasancewar Allah ya ba wa Muhammad yalwar saje da cikar gashi a fuskarsa, sai mutan wajen suke kiransa da Malam Saje. Tun ba ya son sunan har ya haƙura yake amsawa. A hankali kuma sai ya fara tara shanaye da ƙananan kiwo. Ganin yawancin Fulanin kusa da su duk sun dawo wajen da zama, kafin cikar shekara 2 sai ga shi ya zama babban gari. To kusan Malam Saje da Malam Mahmud su ne masu ilimin cikinsu. Sai mutan wajen suka nemi da Mahmud ya zama shugaban yankin, amma ya ƙi ya ce su ba wa ƙaninsa shi ya fi dacewa tunda shi ne matashi. Sun yi na'am jama'ar wajen, nan suka ba shi matsayin shugaban yankinsu inda aka sa wa wajen suna Rigar Saje. Kafin wani lokaci sai ga shi rigar ta bunƙasa don har da 'yar kasuwa aka samu a wajen. Matar Saje tana goyon ɗanta na fari Badamasi. Allah ya karɓi Malam Mahmud sakamakon motar shanu da ta bi ta kansa. Saje ya ji mutuwar nan don ya tashi ba shi da kowa nasa sai matarsa da yaronsa Mahmud da ya bari. Bayan Hasiya ta gama takaba ta koma garinsu mai suna Dare, inda marakin garin ya nuna yana son ta, kuma daman abokin Mahmud ɗin ne. Saje shi ya shiga ya fita ya ga abin ya tabbata don ya san kamar ta koma wa gidan Mahmud ne. Yaran da ta bari, Maryam matar Saje ita ta ci gaba da riƙon su. Amina suna ce mata Tako, sai Mariya wadda ta ci sunan Hajja Gana suna ce mata Hajja. Sai Sa'ada wadda ta ci sunan babar Hasiya kuma ƙanwar Mahmud, dukkansu Gwaggoji matar Saje ita ke riƙe da su, lokacin tana goyon Safiya.
Bayan wasu shekaru 'yan matan duk sun tasa don har aurar da Tako da Mariya, sai Sa'ada da ba ta yi aure ba don ita kam ɗan uwanta take so Badamasi. A rayuwar Sa'ada babu wanda take so sai Yaya Badan. Allah ya jarabce ta da soyayyarsa yayin da shi kuma yake nuna bai san tana yi ba. Ba wai ko ba ta da kyau ba ko kyan ƙira a'a. Kawai dai shi bai ji son ta a cikin ransa ba ne banda na 'yan uwantaka. Malam Sajo da Goggoji duk sun san da wannan abin amma sai suka zuba musu ido kawai. Sa'ada ta ci gaba da korar maneman aurenta shi kuma Badan ya mai da hankali kan karatunsa da yake a can garin Kano. Bayan ya kammala makaranta ne sai aikin yi ya gagare sa. Tunda ba wani babba da ya sani da sai ya kai masa ƙoƙon barar neman alfarma. Ganin haka sai kawai ya koma sana'ar gado noma da kiwo. Ina nan da nan ya gina wani ƙaramin gidan gona ya zuba shanaye da tumakai, ga kaji da zabbi. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga shi Allah ya dafa masa, masu kuɗin maƙotaka da su suna zuwa siyan shanaye, don shi ba ya kai dabba kasuwa. A wannan kasuwancin da ya fara ne Malam Sajo ya matsa masa da batun auren Sa'ada. Da fari ƙin amincewa ya yi sai da ya ga ɓacin ran iyayen nasa sosai kafin ya yarda. Ba wani ɓata lokaci aka tsaida ranar biki, tunda abu ne na gida ba wani tsayawa za a yi ɓata lokaci ba. Madakin garin Dare shi ya zama wakilin ango, Malam Sajo ya zama na amarya, haka aka yi bikin cike da farin ciki da kwanciyar hankali. Shekarar su 2 ta haifi ɗanta namiji. Ranar suna da yamma ciwon ciki ya turnuƙe ta kafin a kai ga asibiti rai ya yi halinsa. Badan ya ji mutuwarta kamar zai yi hauka, haka aka share zaman makoki aka watse. Bayan kamar shekara 2 da rasuwar Sa'ada wani ubangidansa da ke garin Dutse shi ya sama masa aiki a ma'aikatar ruwa ta jihar. Sannan ya haɗa da ba sa kyautar 'ya sukutum. Wannan karon biki bai ƙi ya karɓa ba, iyayensa sun yi farin ciki sosai, suka mai fatan alkhairi da dacewa. Yarinyar da aka ba shi da wayewarta daidai ta zamani kuma ta taso a gidan dattijai, wanda suka san girma da arziki. Bayan bikin ta nemi alfarmar ya ɗauko mata Ahmad da ke hannun Tako, ita za ta ci gaba da riƙe sa. Da fari dangin nasa sun ƙi amma da ta matsa sai suka yarda ta ɗauke sa. Wani abin mamaki da farin ciki shi ne yadda ta ɗauki son duniya ta ɗora wa Ahmad, komai ta samu shi. Ga shi har kusan shekara da auren ba ta taɓa yin ko da ɓatan wata ba. Ahmad na da shekara 4 ta samu ciki, dangin nan sun yi murna sosai. Safiya ƙanwar Badan mai kimanin shekara 16 ita ta zo ta zauna mata, saboda laulayi take yi mai matuƙar ban wahala. Tana gidan kafin hutunsu ya ƙare, wan Anty Aisha matar Badan ya kawo musu ziyara a nan ya ga Safiya ya kware mata so abunka da duk gida ne, shi ma ba a ɗau lokaci ba aka ɗaura mata shi. Lokacin 'ya'yan Goggoji biyar ne, Badan, Usman, Mahmud, Safiya sai autansu Abdulmalik. 'Ya'yan Mama Hasiya kuwa Aminatu, Mariya, Sa'ada sai waɗanda ta yi a gidan Madaki, Rabi'u, Ibrahim sai Salma. Kusan waɗannan ahalin suna jin kansu ne kamar uwa ɗaya ce ta haife su, don wani irin soyayya da kulawa suke ba wa junansu. Aisha da ɗanta namiji wanda ya ci sunan ɗan autan su Badan kuma sunan mahaifinta Abdulmalik. Tun da ta yaye shi take zuba idon ganin wani cikin amma Allah bai kawo ba. Tun tana sa rai har ta haƙura ta fawwala wa Ubangiji, don ta san yana sane da ita. Ahmad da Malik sun taso da wata irin ƙaunar juna ko kaɗan ɗaya ba ya son ganin ɓacin ran ɗaya. Haka idan ɗaya bai da lafiya to tabbas za ka samu shi ma ɗayan yana taya shi. Haka suka taso tamkar tagwaye. Don kuwa Malik ba dai girman gaɓa ba, babu wanda zai kalle sa ya ce Ahmad ya ba sa shekaru har 5. A ɓangaren halaye kam Ahmad na da sauƙin kai, sannan kusan koyaushe fuskarsa a sake take da wuya ka ga ɓacin ransa. Saɓanin Malik da Goggoji ke mai kirari da sa kake ba ka dariya sai hamma, duk wanda ya ga dariyarka ya ga mutuwa. Wannan kuwa haka yake, idan ka ga Malik na murmusawa to tabbas ya gano wani salon muguntar. A ɓangaren ra'ayi ma sai aka samu bambanci, don Ahmad ko da ya gama karatunsa sai ya fara aiki ne da matatar man fetur na ƙasa, inda ya koma Delta da zama bayan sun ba shi gidan zama da masu mai hidima, ga kuma albashi mai tsoka. Shi kuwa Malik ko da ya yi digirinsa na biyu a Business sai ya ɓige da buga ƙwallo, inda yake a babbar ƙungiya ta Arsenal. Ba yadda iyayensa ba su yi ba ya sake sana'a amma sai ya nuna wannan ɗin yake so. Hakan suka ƙyale sa bayan sun mai fatan alkhairi. A ɓangaren Safiya ma tana zaune lafiya da maigidanta, domin irin tazuran nan ne wanda sukan daɗe ba su yi aure ba. Sosai kuwa yake nuna mata kulawa don har lokacin ba ta haura 17 ba. Suna cikin shekara ta kusan 10 da aure sannan ta haifi ɗanta namiji, inda ya ci sunan Muhammad. Ba fa kuma ba sai da ya shiga firamare sannan ta yi mace, inda aka samu Maryam. Irin yawon arba'in da ake bayan an gama wankan jego shi ta je gida a lokacin. Kwananta ɗaya da zuwa ta shirya zuwa inda Hajji take aure a wani gari tsallaken ruwa.
Duk da Gwaggoji ta so hana ta zuwa, amma sai ta nuna tana son zuwan tunda ai daman yawon arba'in ta fito. Ba yanda Gwaggoji ta yi haka ta haƙura ta bar ta suka tafi, ita da ɗan autansu Abdulmalik. Tafiyar da bata dawo ba kenan sai gawarta aka kawo. Shi kuwa Abdulmalik ma ba a gansa ba duk neman da aka yi. Kuma abin ta'ajibi shi ne 'yar tata babu abin da ya same ta sai ruwa da ta sha. Asibiti aka kai yarinyar inda Aisha matar Badan ta yi zaman jinyarta. Su kuma a nan gidan suka yi zaman makokinta. Lokacin kam Malik ya ji mutuwarta sosai. Don kaf ƙannen baban nasa babu wadda suka shaƙu kamar Safiya. Haka shi ma Ahmad suna ji da ita sosai. Bayan an shafe zaman makoki ne maman su Malik ta nemi alfarmar Gwaggoji ta bar mata Mairoji ta ci gaba da riƙe ta, duk da an ga yadda ta riƙe Ahmad cikin gaskiya da amana kamar ɗan cikinta. Amma haka Gwaggoji ta hana ta Mairoji don Allah ya dasa mata ƙaunar yarinyar. Malam Sajo kaf cikin jikokinsa da yake da su da na 'yan uwansa da mai da su nasa, babu soyayyar wanda ta fi ta Malik girma a wajensa. Yana son shi kamar ya maida sa ciki. Zuwan da Malik ɗin yake yi wajensa yin hutu tun yana sakandare yake ce mai, "Ka ga Audu, in dai ina da rai da lafiyata na ga aurenka to ka tabbata ba ka da mata sai Mairoji. Ita nake son ka aura, ka tsaya mata a rayuwa, don Allah ko bayan ba raina ka cika min wannan burin nawa ka ji." Ire-iren waɗannan maganganun. Tun yana ɓoye su har ya samu mamansa da maganar yake sanar da ita. Sau tari idan ya zo yana faɗa mata sai dai ta yi dariya kawai, don ita kam Ahmad ɗinta take wa sha'awar auren Mairoji. Yadda yarinyar take natsatsiya ba ta da rawar kai na yaran zamani, ai da salihin ɗanta ta dace ba da wannan bauɗaɗɗen ba. Wani zubin idan ya zo yana ba ta labarin hirar da suka yi da Malam sai dai ta yi dariya kawai, ko kuma ta ce babana ɗan Maliki, uwata fa babbar mace ce ba matar yara ba ce. Tanadin da nake mata babba ne yaro don haka ka ja baya. Shi ma idan ta faɗi irin hakan dariya yake ya ce mama a da idan Malam yana faɗa min Mairoji ce matata a nan gaba ba na jin komai. Amma yanzu idan na ji bai faɗa ba har haushi nake ji. Ajiyar Malam yanzu ta dawo ajiyata. Ni ne dai wanda kike wannan tanadin. A ranar da ya faɗa mata haka yini ta yi tana mamakinsa don ita ce ta haife sa, amma ba za ta yarda ba idan wani ya ce mata shi ya faɗi haka. Yanayinsa kaɗai ya isa ka gane waye shi. Irin yanayin fuskarsa ma babu alamun wasa ko wargi a ciki, amma wai shi yake faɗa mata abin da ya zo masa haka kai tsaye. Kenan soyayya ya fara ko me? Ko kuma dai yana jin Mairoji ne a ransa ba wai yana son ta ba. Rayuwar Mairoji ta tashi ne rabinta a gidan Mama rabinta gidan Gwaggoji. Da taimakon Allah da sa bakin su Mama da Yaya Ahmad Mairoji ta yi firamare, don Gwaggoji da hanawa ta yi. Da ƙyar ta yarda ta yi ko kuma kutsa kai da Mamuda ɗan gidan Tako ya yi da sunan yana son ta. Sai Gwaggojin ta kuma matsawa lallai aure za a mata ai ta isa, tunda ƙawayenta wasu duk suna ɗakin miji. Da ƙyar ta bari ta yi ƙaramar sakandire. Tana gamawa kuwa ta fara neman 'yan uwa don maganar aurar da ita. Hamma Giɗaɗo wato Madakin Dare kusan shi yake tsayawa a kan komai na gidan. Don tun bayan mutuwar Mahmud shi Malam Sajo yake gani a matsayin ɗan uwansa. A garin Haɗeja akwai wani abokin Malam da yake aurar da jikokinsa. To ya gayyace shi da fari ma ya ƙi zuwa, sai da Gwaggoji ta yi magana sannan ya shirya wa tafiyar. Ranar da ya tafi da kwana 2 mahara suka ritsa rugar inda aka yi ta'adin da ɓarna, sannan suka wuce da 'yan mata uku. Yana can ya ji labarin abin da ya faru ba shiri ya juyo gida, amma sai ya zo ya tarar da wayan. Dole shi ma sai gidan Tako ya je amma ya ce ba zai zauna mata a nan ba zai koma can garin Dare ya zauna kafin a ga yadda hali zai yi. A tafi-tafi dai su Mairoje sun ɗau wani lokaci a garin Kano, don sosai Ammu take ba su kulawa da nuna ƙauna. Yanzu har Mairoji ta fara makaranta ita da Salme, sai dai kayan da aka ba su ne na makarantar har yanzu ba su waye da saka shi ba. Siket ne iya gwiwa green colour, sai milk ɗin riga da green ɗin hijabi, da safa doguwa da kanbas. A makarantar da Mairoji take akwai wani Fahad da ya yi masifar takura mata da hirar banza, wai shi son ta yake. Tun ba ta kula sa har ta zo tana ɗan tsayawa su yi 'yar magana ta wuce. Yau ma sun fito break ƙawarta wata 'yar gayu 'yar kyakkyawa haka ta kamo hannunta, tana mata nuni da kai. Kallon wajen Mairoji ta yi suka haɗa ido da Fahad da ya harɗe yana kallon ta. Ƙarasawa wajensa suka yi da sallama. Amsawa ya yi yana ƙifta ido, kanta ta sunkuyar tana wasa da hannayenta. Kallon wajen ya yi ya ga ba yawaitar mutane ya kamo hannunta yana ɗan murzawa. Cikin ƙasa da murya ya ce, "Baby kullum ƙara kyau kike, kuma har yanzu kin ƙi yarda mu zama abu ɗaya. Ni fa ɗan love ne ya kamata ki gane wannan."
Ga shi gobe ne birthday ɗina, ina gayyatar ki ki zo, ki shirya zan aiko a ɗauke ki, za a kawo ki wajen da muke. Idan kin zo na tabbatar kina so na. Idan kuma ba ki zo ba jibi za ki zo jana'izata. Don zan sha poison ne. Gwara na mutu na huta da na gan ki a koda yaushe. Amma kuma ba ki amshi tayina ba. Sakin hannun ya yi bayan ya sumbata. Ya kashe mata ido ɗaya ya ce, ina jiran ki please. Hatta kayan da za ki saka zan aiko miki da su. Bye. 'Yan yatsu biyu ya ɗage mata ya wucewarsa. Numfashi ita ma ta sauke tana jin wani baƙon yanayi a kan Fahad ɗin. Hanyar da ya bi ita ma ta bi da kallo. Murmushi na musamman yana kubce mata. Ko da ta koma gida ba ta ɓoye wa Anty Huda ba, ta faɗa mata komai. Shiru Huda ta yi kafin can ta ce, ki bari kafin goben zan yanke shawarar zuwan naki ko kuma a'a. Da dare ya yi kamar koyaushe bayan an kammala yin dinner, Kawu ya tambaye su ko da mai buƙatar wani abun kafin ya wuce sama. Duk amsawa suka yi da babu. Sannan ya musu sai da safe. Amma ma bayansa ta bi bayan ta miƙa wa Baɗejo furar da ta dama mata. Don ko kaɗan ba ta fiye zaman falon ba, ta fi gane zaman ɗaki. Hakan ne ma ya sa Kawu ya haɗa mata kayan kallo a ɗakin da duk wani abin da zai ɗebe mata kewa. Tun safe take baza kunnenta inda Anty Huda za ta kira ta ta ce ta amince da zuwanta wajen fatin, amma shiru har kusan la'asar. Ga shi ta ji tana cewa tana da bikin ƙawarta da za ta da yamma. Ganin magariba ya kawo kai sai kawai ta haƙura ta sallama da zuwan nata. Bayan sun idar da sallah ne suna zaune kamar yadda aka sabar musu. Duk bayan idar da sallah Huda tana biya musu karatun Ƙur'ani da sauran littattafan addini. Bayan sun gama ne suka nufi dining don cin abinci. Ganin yadda Mairoji take tsakura ne ya sa Hudan yi mata magana ta ce, wai kin fasa zuwa ne, na ga sai wani nuƙu-nuƙu kike. Ɗagowa ta yi ta kalle ta tana sakin murmushin jin daɗi ta ce, a'a anty za ni. To ki yi ki gama, ga kayan can an aiko da su ɗazu kuna sallah lokacin. Amma tare da Salma za ku. Salman da take ƙara miya a kan farar taliya ta ce, anty ina da homework wallahi. Kuma ni zan yi submitting, ta je kawai. Ba don Huda ta so ba ta amince da Mairojin ta je ita kaɗai. Don ba ta son suna nesa da gida babu wani a kusa da su. Da haka dai ta sa Mairoji ta shirya cikin kayan da Fahad ɗin ya aiko mata. Riga ce gown pink sai takalmi da Air Force fashion na sarƙar wuya da ɗan kunnaye da abin hannu. Duk kalar blue ne mai haske. Ba laifi ta yi kyau don Huda har da ɗaukar ta a hoto. Ta ce ta samu na yin status. Dariya suka sa dukansu sannan Hudan ta rako ta har bakin mota don direban gidan ne zai kai ta. Sai da ta yi mata kashedi sosai akan kar ta sake ta kai dare. Duk inda 9:30 ta yi ta tabbatar sun ɗauko hanyar dawowa. Tana tsaye har suka fice daga gate ɗin gidan sannan ta koma tana sauke ajiyar zuciya. Inda Allah ya taimake su Kawu baya nan. Sai Amma da suka shirga wa ƙatuwar ƙarya. Wajen ya haɗu sosai duk da babu wadatar haske. A bakin wajen shiga ta tsaya tana kallon tsirarun mutane masu wucewa. Kowa sai harkar gabansa yake. Ji ta yi an kamo gefen ƙugunta ta baya. A zabure ta juya don ganin waye. Ido huɗu suka yi da Fahad da ya gama haɗewa cikin blue suit, sai baza ƙamshi yake yi. Matsawa ta tana ɗan zame hannunsa daga jikinta cike da kunyar kallon ƙurillar da yake bin ta da shi. Murmushi kawai ya yi yana shafa kansa. Iska ya furzar yana kuma kafe ta da ido. Cikin kasalalliyar murya ya ce, "Baby kin yi kyau fa. Ba don a gida an ce na yi ƙanƙanta da aure ba da ba abin da zai hana ni mallakar ki a cikin satin nan. Da ganin ki za ki ba da citta." Ya ja kalmar ƙarshe ɗin yana murza hannunta da ya kamo, yana mata kallon ƙasa-ƙasa. Ita dai ta kasa magana don wannan baƙon abu ne a wajenta. Duk da tana da 'yan uwa maza da suka taso gida ɗaya ma da su, amma irin haka ba ya shiga tsakaninsu. Ko Ahmad da ta fi sakewa da shi fiye da kowa ma ba sa irin wasan tsakaninsu. Maganarsa ce ta dawo da ita. Kallonsa ta yi ya mata nuni da hanya a kan su shiga. Ba musu ta bi su hannunta cikin nasa. Sai dai ganin sun shiga duhu ya sa ta ɗan tsorata har ta kamo dantsen hannunsa ba ta sani ba. Daidai lokacin haske ya gauraya wajen tare da zubowar wasu abu masu ƙyalli a kansu. Sai muryar mutane tare da tafinsu na taya Fahad ɗin murnar cika shekara 18. Abin da ya ba ta mamaki. Ta yi zaton ganin 'yan makarantarsu da iya abokansa kaɗai. Sai dai ta ga har da manyan mutane, wasu ma da ta gani kamar iyayensa ne. Matar sun yi matuƙar kama da Fahad ɗin da ita. Kek ɗin da ya yanko ya kai bakinta. Rasa makamar dafawa ya sa ta buɗe ya sa mata. Cike da kunya ta sunkuyar da kai. Nan aka fara miƙo mai kyaututtuka yana karɓa sai ya ba ta ta riƙe. Sai wajen 9 da wani abin sannan aka fara watsewa. A nan ya gabatar da ita wajen iyayensa.
Cikin sakalci ya ce, "Dad, ita nake so, idan na gama makaranta na fara aiki ita za ku aura min. Don Allah Dad, kar sai lokacin ya yi ku ce min ba haka ba." Matar da ke gefe da alama ita ce mamansa ta ce, "Idan kuma ita ta ƙi fa son? Idan lokaci ya yi da kanmu za mu nema maka aurenta, ka daina damuwa." Kallon ta ya yi ya ɗauke kai ya mayar ga Dad ɗinsa ya ce, "Ka faɗa wa matar nan ta daina shigar min magana, don ba da ita nake ba." Murmushi Dad ɗin ya yi ya ce, "Madam, a daina shigar wa ɗana magana tunda ba da ke ake yi ba." Kai kawai ta gyaɗa ta bar wajen, cike da jin ciwon abin da Fahad ɗin da babansa suke masa. Sai tara da kusan 40 sannan ya ɗauko ta don kawo ta gida. A hanya ne ta kasa yin shiru ta ɗan kalle sa ta ce, "Fahad, matar nan ta ɗazu ba mamanka ba ce?" Juyowa ya kalle ta sannan ya ɗan taɓa baki ya ce, "Mamata ce, mahaifiyata kuwa, me kika gani?" Tsare sa ta yi da ido kafin a hankali ta ce, "Amma kake mata abu kamar ba ita ta haife ka ba, mai yasa? Wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau, don Allah ka daina. Na taso babu uwa, da na ga ka yi mata haka wallahi raina ya ɓaci. Idan kuwa haka za ka ci gaba da yi mata to ka daina kula ni." Wayyo, ranta ya ɓaci kawai akan ɗan wannan abun. "Mom, duk ke kika ja komai. Duk abin da na miki ke kika ja wa kanki." Dukan sitiyarin motar yayi yana cije baki a can ƙasan maƙoshi ya ce, "Sorry, you too. But baby, ya isa haka. Sauke ni ba sai ka shigar da ni ba," ta faɗa tana ɗauke kai. Duk yanda ya so ta saurare shi ƙi ta yi. Kayan da ya taho da su zai bata na gift ɗin da aka ba sa ma ƙin karɓa ta yi ta shigewarta. Sai mai gadi ya bawa ya ce ya miƙa mata, shi kuma ya koma gida. Fahad Muhammad Jarfa, yaro matashi mai ji da gayu da tashen ƙuruciya. Shi ne ɗa na huɗu a cikin 'yan matan yayyensa, kuma ɗan autansu, ya taso cikin gata da kulawar uba. Duk da yana tare da mahaifiyarsa amma bai saba da ita ba, don ita ma ta fi ba wa aikinta muhimmanci a kan kula da yaranta. Hakan ya sa Fahad ya tashi iya babansa kaɗai yake sakewa da shi. Ko gaisuwa wani sa'ilin sai uban ya tsawatar mai sannan yake miƙa wa mom ɗinsa. Shi yana mata kallon wadda bata damu da shi ba, ita tana masa kallon yaro mara kunya. A haka suke zamansu. Don wanda bai sani ba zai ce matar uba ce da ɗan mijinta. Kusan sati kenan Fahad na azabtuwa da shariyar da Mairoji ta tsiri yi masa. Ya bi duk wata hanya don ta saurare sa amma ta yi biris da shi. Yau ma suna zaune ita da ƙawarta Lima ya zo ya zauna kusa da ita. Idonsa na kanta, yayin da ita kuma ta ɗauke kai kamar bata gansa ba. Dariya Lima ta yi ta sa ta ce, "Lovebirds, yau kuma me ake ɓoyewa ne na ga sai satar kallon juna kuke kowa da abin da yake son faɗa." Hararar ta Fahad ya yi cikin tsokana ya ce, "Ina ruwanki 'yar sa ido kawai, mai barci da rabin ido." Tun da ya yi maganar da murguɗa baki shi ya ba wa Mairoji dariya, amma sai ta saki murmushin da ya bayyana jerarrun haƙoranta. Kallon ta ya yi cike da jin daɗin ganin fara'arta. Cikin sanyin murya ya ce, "Baby, ki yi haƙuri don Allah. Na rantse miki ba zan kuma wa Mom rashin kunya ba, zan yi duk abin da take so. Don Allah kar ki kuma fushi da ni, please baby." Kau da kai ta yi bata kula shi ba, nan ya ta zuba mata shirme. Jin ya ishe ta ne da kiran wani baby ta ce masa, "Wai kai Fahad nawa kake ne da za ka nace min wata baby? Na ga shekarun naka kai ma ba yawa da har za ka nemi rainon." Liman ce ta yi saurin katse ta ta kama hannunta ta danƙe. Haɗa ido suka yi ta ɗan girgiza mata kai. Fahad ya ɗan yi dariya yana shafa kai ya ce, "Hali ƙyale ta ta faɗi abin da ke ranta. Wallahi don ba za a yardar min a gida ba ne da a satin nan na aure ta. Sai ta bambance tsakanin aya da tsakuwa. Amma ba wani abu, ai akwai lokaci, zan nuna kansa ne." Baki Mairoji ta taɓe ta tashi ma ta bar musu wajen, tunda an koma aji. Da kallo ya bi ta yana jin son tana ƙara ratsa shi. Sallama suka yi da Lima ta bi bayan Mairoji shi ma ya wuce aji. Bayan malamin da ya shigo ya fita ne, Lima ta mai da hankalinta kan Mairoji da take duba darasin da aka musun yanzu. Warce littafin ta tana galla mata harara. Dariya Mairoji ta sa ta ce, "Allah ban san haka, ki ban littafi na." An ƙi bayarwa ɗin. "Allah Maryam Malik, ina raba ki da kiwon kyalla kina kyalla ta haihu ko? Kin ga ki ke da faɗar irin wannan maganar a gaban Fahad. Ke ce baki san shi ba, kowa ya yi mamakin yadda yake son ki, har yana cewa auren ki zai yi nan da wani lokaci. Gayen da 'yan mata ke son sa kamar su yi hauka yana share su. Idan kin san adadin matan da suka ba shi kansu za ki yi mamaki, kawai don ya so su ko na ɗan lokaci ne. Kin gansa dai banda Allah ya kawo ki rayuwarsa da tuni abu gaba yake yi ba baya ba. Amma yanzu saboda ke ya daina kula 'yan mata, ya daina mu'amala da matan da suke ƙara tunzura shi yake lalacewa. Wato shi ne kike ce mai yaro ko? So kike ya fara nuna miki halinsa ko?
Kina son ganin aikin yara da alama, ki ci gaba. Wallahi duk randa ya ritsa ki ba zan nuna na san ki ba ma balle na kawo miki ɗauki. Baki ta taɓe tana tattara littattafanta ta ce, kanki ake ji. Ai ni ban ga wani abu na daban ba da za a hana ni magana. Ban da raini ya zai na kira na da wata 'yar tsana. Shi ɗin nawa yake? Ina yanzu yake 18, ke ma da kaɗawa fufu miyar ƙwai. Tana sababi da haka ta bar ajin ta zauna a baranda kafin lokacin tashi ya yi. Kwanci tashi sun ɗauki watanni har 7 a gidan su Huda, ga cikin Baɗijo da yake ƙara girma. Kawu shi ya ɗau nauyin komai tun daga awon da ake zuwa mata har gida. Ganin yadda cikin ya yi girma ya sa likitar da kanta ta ba da shawarar a yi mata aiki idan lokaci ya yi, domin za a iya samun matsala don ta yi ƙanƙanta da yawa, gaba ɗaya ba ta fi 13 ba. Kowa ya yi na'am da shawarar inda Ammi ta ci gaba da kula da ita, da kuma ba ta abubuwan ƙarin jini da lafiya. An sa lokacin da za a mata CS ɗin sati 3 masu zuwa. Nan suka mai da hankali wajen kula da ita don gudun kar jininta ya hau. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba.